Rara, wallahi ka ji tsoron Allah. Muna watan Ramadan, keta alfarma watan Ramadan, keta alfarma Allah ce. Watan Ramadan yana da daraja, yana da alfarma. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Allah ya ce saboda haka duk wanda yake girmama wata sha'ira daga cikin sha'air na addini, wata alama ta addini, to wannan yana da alamar yana taƙawa a zuciyarsa. Kana yawan cewa kai almajiri ne, amma a watan Ramadan dan ɗan shugaban ƙasa ya zo ziyara, ya je Kano, ya je Kaduna da sunan ziyarar iftar, shan ruwa, ya koma a ringa kiɗe-kiɗe maza da mata ana rawa a watan Ramadan da daddare, lokacin da al'umma suke wajen tarawihi suna sallah, suna Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. A daidai lokacin ne saboda ɗan shugaban ƙasa ya zo, za ku taru da maza da mata, ga cakuɗe ɗaya ga kiɗa ga rawa ana cashewa a watan Ramadan da daddare. La ilaha illallah, wannan abun kunya ne. Ko shugaban ƙasan ne da kansa ya zo, bai kai ba a yi masa wannan keta alfarmar ga watan Ramadan, ballantana wani shehi. In shi shehi ba musulmi ba ne, bai san daraja da alfarmar watan Ramadan ba, ai ku musulmai ne, ku ji tsoron Allah. Idan Ramadan ya zo fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi mala'iku suke yawo suna ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri adbir. Ya wanda yake nufin alheri ka zo, lokacin alheri ne yayi, ka zo ka yi da yawa. Ya wanda yake neman sharri ka juya baya ka takaita, yanzu ba lokacin sa ba ne. Watan Ramadana ba lokacin casu ba ne, ba lokacin kiɗe-kiɗe ba ne, lokaci ne na ibada, na tuba, na kusantar Allah. Ku girmama sha'ira ta addini, ku girmama addini, ku kare martabar Ramadana. Kana yawan cewa kai almajiri ne na Qur'ani. Watan Ramadana wata ne na Qur'ani, shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran. Wata ne na Qur'ani, ba wata ba ne na casu da kiɗe-kiɗe da raye-raye. Shedanu ɗaure su ake yi. Idan Ramadana ya zo, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, shedanu ɗaɗɗaure su ake yi. Futihat abwabul jinan wa ghuliqat abwabun niran wa sulsilati shayatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Ramadana ya zo, ana bubbuɗe ƙofar aljanna, ana kukulle ƙofar wuta, ana ɗaɗɗaure shedanu wanda suke ziga mutane su saba wa Allah. Kai musulmi ne, in shi ba musulmi ba ne, ku musulmai ne, ku ji tsoron Allah, ku tsare alfarmar Ramadana, ku je ku yi tarawihi, ku yi karanta Qur'ani, ku yi istighfari, a tuba a koma wajen Allah. Allah ka sa wannan saƙon ya je inda ya kamata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.